Jarrabawar da za ta iya faɗa maka. Sai yake cewa da kafin musulunci muna cikin sharri da bala'i da tashin hankali da fitintinu kala-kala, sai Allah ya zo mana da wannan alkhairin. Da ni da kai da ke, kina jin cewa musulunci alkhairi ne a gare mu? Ko muna ganin cewa Allah bai mana baiwa ba, ba mu dace ba da muka sinci kanmu a musulunci? To in kana da wannan tunani, ka sake tunani. Babban baiwa Allah ya sanya ki, ya sanya ka musulmi. Kamar yadda Hudhaifa ya faɗa, da muna cikin sharri da tashin hankali, Allah ya kawo mana wannan alkhairi, shine musulunci. Shin akwai wani sharri bayan wannan alkhairi? Wata fitina da za ta faru? Saboda haka almuhim cewa musulunci alkhairi ne. Wannan bayan kasancewanka musulmi cikin wannan alkhairi, sai ya sake maka wata baiwa, ita ce ka san musuluncin, ka bi hanyar da za ka koyi addinin. Wanda addini an gina shi ne akan asali guda biyu, shine wanne da wanne? Alƙur'ani da hadisi. Wanda abin da makiya addini ba sa son su ji kenan, cewa addini ya ginu ne akan waɗannan asali guda biyu, Alƙur'ani da hadisi. Alaikum salam. To cikin baiwa da Allah ya yi mana a wannan ƙasa tamu Nigeria, shine kulawa da asali guda ɗaya muka fi bashi muhimmanci. Shine wanne? Shine Alƙur'ani. Yau saboda haka abin da mutane suka bi ba da muhimmanci, wanda an ɗauka shi ya fi komai, shine Alƙur'ani. La shakka Alƙur'ani ya cancanci a bashi kulawa, sai dai ɓangare ɗaya ne cikin Alƙur'anin aka fi bashi muhimmanci. An manta da, wato ana tuya ne ana mantawa da me? Menene albasan Alƙur'ani? Shine sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda zaka tarar da cewa kusan babu wani lungun da zaka shiga inda akwai musulmi face zaka ga ana haddan Alƙur'ani, ana karanta Alƙur'ani. Wanda kuma zaka ga mutum yana wasa da Alƙur'ani, zai iya karanta Alƙur'ani da reverse, zai iya faɗa maka kalma kaza yawanta cikin Alƙur'ani kaza ne. To amma in ba ka tattauna da shi ba, ba za ka san ya san Alƙur'ani ba. Shin wannan shine Alƙur'anin da annabin Allah yake bukatan mu karanta? Haka annabin Allah ya karanta Alƙur'ani? Ya tabbata Sahihu Muslim, hadisin Aisha, Allah ya ƙara mata yadda, wanda asalin hadisin Sa'ad bin Hisham ne. Ya zo Madina yin fatawa akan wani ra'ayin da ya ɗauka zai yi, wani hukuncin da ya ɗaukan wa kansa cewa shi zai rabu da matansa, zai sayar da dukkan abin da ya mallaka, ya zama na rayuwarsa ya sadaukar da shi wajen kare addini.
Amma kafin ya aiwatar da haka, yana son ya samu fatawa daga malamai masana addini wajen wannan matakin da yake son ya ɗauka. Sai ya zo Madina, ya haɗu da Abdullahi bin Abbas, ya masa wannan fatawa. Abdullahi bin Abbas ya ce a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an samu waɗansu cikin sahabbai da suka yanke wannan hukuncin da ka yanke, amma annabin Allah ya ce wannan ba daidai ba ne. Ka rabu da kome ko ka ƙyamaci aure, ka ce kai saboda addini kaɗai, ke saboda addini ba ruwanki, babu aure, wannan ba addini ba ne. Sai ya tambayi Abdullahi bin Abbas akan ya annaban Allah yake sallan witiri. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce masa, shin ba zan gwada maka wadda ya fi kowa sanin yanda annaban Allah yake witiri ba? Sai ya ce masa, e, ina son ka tura ni gurin wanda ya fi kowa sanin witirin manzan Allah. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce tafi gurin Aisha. Ƙalubale, ku gaya mani mace ɗaya a Adamawa da ta zamana cewa consultant ce ita a shari'a. Akwai ta? A ce in matsalan addini an samu matsala a cikin addini, ana bukatan wanda zai warware, akwai Dr. Wance, a tafi gurinta. Ko a ce wance in dai abin da ya shafi luga ne ko fikihu, a tafi gurinta. Akwai ta Adamawa? Mata akwai? A ce a ɓangaren ilimin hadisi ga wata nan ƙwararriya consultant ce, akwai ta? To amma da a ce a likitan ƙwaƙwalwa, likitan zuciya, gynecologist, akwai mata? Akwai macen da za a nuna a ce ku je wajen wance? La shakka na san ba za su kirgu ba a Adamawa, a ƙwaryan Jimeta kawai. To amma ina suke a ɓangaren addini? Shin kuna jin cewa wani na ƙasa ne ma? Ai kwata-kwata ma ba a jin cewa ci baya ne a ce babu matan da suke gogewa, suke gogayya da maza a fagen ilimin addini. Duk tafsiran duniyan nan da ake yi a Adamawa, ina ne tafsirin mace take yi wanda ake ganin cewa ita ce marji'a da za a je a taru? Wannan magana ba mata kaɗai ba, wallahi ƙalubale ne ga ƙungiyoyinmu na addini. Almuhim, muna magana ne akan yadda ake kulawa da karatun addini, wato karatun Alƙur'ani, wanda muna son mu ga cewa karatun Alƙur'ani da ake yi ɓangare ɗaya ake kulawa, an anta da ɓangaren da ya fi muhimmanci a cikin karatun Alƙur'ani. Wanda wannan mai tambaya da ya tafi gurin Aisha ya tambaye ta game da, kafin ya tambaye ta game da witirin da ya je tambayar ta, sai da ya ce mata ya halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke, ya ɗabi'un annaban Allah. Aisha sai ta ce masa, kana karanta Alƙur'ani? Kai makarancin Alƙur'ani ne? Ya ce tabbas ne makarancin Alƙur'ani. Aisha ta ce masa, to in dai kana karanta Alƙur'ani, to halayen manzon Allah shine Alƙur'ani. Inda umarni ya zo Alƙur'ani zai yi aiki da shi, inda hani yake Alƙur'ani zai hannu, inda addu'a, inda komai, yakan tsaya ya ɗabi'antu da abin da Alƙur'ani yake ɗauke da shi na karantarwa. To yau makarantanmu wanda ake ce musu gardawa, haka suke da Alƙur'anin? Shin ɗabi'unsu ɗabi'a ne na Alƙur'ani? Wannan shi ya kawo mana cikas wajen ci gaba Da ɗabi'antuwa irin ɗabi'un sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk makaranci a cikin sahabban manzon Allah to abin koyi ne, abin sha'awa ne. A duk wata mu'amalar da za ta haɗa ka da shi, sai ka tabbatar da cewa mutumin kirki ne, saboda ya haddace Alƙur'ani, ya kuma haddace abin da ke fassara Alƙur'ani. To ashe nan har yanzu ba mu gama kulawa da Alƙur'ani ba, tunda cikakken kulawa da Alƙur'ani shine kulawa da abin da ke fassara Alƙur'ani. Yau likitanci ko pharmacist ko wanda zai karanta physics ko biology ko chemistry, a ce kawai theory zai karanta, babu practical, ko microbiology, a ce zurun karatun za a zuba maki a aji, a zuba maki, shikenan an yaye ka, an yaye ki, ki tafi. Akwai wani amfani da za ki yi wa al'umma? Shi yasa Professor Isa Ali Pantami ya yi littafinsa Skills Rather Than What? Certificate ko? Saboda me? Ainihin kiyaye kare certificate ɗinka shine a fagen da ka karanta za ka iya me? Za ka iya yin aiki, ka yi practical abu da wannan certificate ɗin da kake da shi. Saboda haka a kusan dai ana nuna man cewa lokacin sallah ya yi. La shakka waɗannan asali guda biyu, Alƙur'ani da hadisi, du mai kulawa da Alƙur'ani bai kula da hadisi ba, ko yake faɗa da hadisi, to yana faɗa da Alƙur'ani ne kai tsaye. Kaman ka ce ka yadda da Allah amma baka yadda da annabcin annabin Allah ba. Ana raba su? Ka ce ashhadu an la ilaha illallah, amma fa banda ashhadu anna Muhammadan rasulullah. An taɓa yin haka? To haka Alƙur'ani da hadisi ba a raba su. Saboda haka ku gode wa Allah. Allah ya ɗora ka akan hanyar karatun Alƙur'ani, ya ɗora ka akan hanyar karatun hadisan manzon Allah. Wannan shi ake cewa nurun ala nur. Allah ce yahdillahu li nurihi man yasha. Wallahi ka gode wa Allah. Wallahi kana matsayin da za a maka hasatan da aka yadda. Allah ya maka baiwa, ya maki baiwa. Amma a ƙarshe abin da kullum nake jan hankali na ɗalibai a kai shine duk lokacin da Allah ya ɗora ka akan wannan, kar ka yi alfahari, kar ka zama mai raina wani, kar ka zama mai cin mutuncin wani, kar ka raina malami. Wallahi ke yau da kike cin kwakwa wajen haddace hadisi guda ɗaya, shi yasa nake tambayan ku, haddace hadisi yana da sauƙi ko bai da sauƙi? To in kin ji malami yana jawo hadisi yayi kuskure, ki ce kai, na jinjina wa malamin nan. In ya ce innamal a'malu binniyya, kar ka ce wannan bai ma san hadisin ba. Wallahi ba ƙaramin jinjinawa za ka yi masa ba, ya jawo ma hadisi. Ya haɗa da ce rawahul Bukhari wa Muslim. Saboda ka a kullum mutum yana ilimi ne yana daɗa sanin cewa shi jahili ne. A kullum yana ilmantuwa ne yana daɗa zamowa mai kaskantar da kansa, mai tawalu'u. A kullum yana ilimi ne yana jinjina wa waɗanda suke gaba da shi. A kullum yana ilimi ne yana nuna cewa waɗanda suka karantar da shi la shakka sun yi aiki. Wannan tafiya haka ta gada. Kuma a kullum ka ji cewa kana ƙoƙarin ka kawar wa kanka ne jahilci, ba ka ji cewa ka fi wani ka haddace hadisan manzon Allah ba. Haddace hadisan nan manufa ka yi aiki da su. Yanzu za a yi sallah, Kai wanda ka haddace, ya kamata ka halatto hadisan sallah. Ya ake kiran sallah? Ka halatto da hadisi. Hadisin waye ne game da kiran sallah? Wanda ya haddace Umda ya sani. Akwai hadisin Anas a Bukhari da Muslim, hadisin Abdullah bin Umar, tarihin yadda aka fara kiran sallah. Kafin a fara kiran sallah, ya da al'amarin yake? Wanda yadda kiran sallan ya zo ne a Sunan na Abi Dawud. Sa'annan in ana kiran sallah, me ya kamata na faɗa? Ka haddace hadisin Abi Sa'id: "Idza sami'tumul mu'adhdhin faqulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhin." Sa'annan wanda ya haddace Muslim ya haddace hadisin Umar, menene "qulu mithla ma yaqulu al mu'adhdhin"? Hadisi na fassara hadisi. Hadisin Umar, in ya ce "Allahu akbar, Allahu akbar", ka ce "Allahu akbar, Allahu akbar", ashhadu an la ilaha illa ka faɗa, ashhadu anna Muhammad ka faɗa, hayya ala sala ka ce ne la haula wala quwwata illa billah. In aka kammala kiran sallah, me za a faɗa? A Bukhari ka haddasa hadisin Jabir, "Allahumma rabba hadhihi da'wa." Saboda haka wannan shine muraja'a. Haka za ka yi muraja'an hadisi. Ka je alwala, ya ake alwala? Ka haddace hadisin Uthman, hadisin Abdullah bin Zaid, sifan yadda annabin Allah yake alwala. Ka halatto da hadisin. Ka zo ka wanke fuska, ka wanke hannu sau uku, ka wanke fuska sau uku, ka shekarwa sau uku, ka kurkure baki sau uku, ka zo hannu, tsintsiyan hannu ka wanke sau biyu. Aka tambaya ka ce hadisin waye? Abdullah bin Zaid bin Asim. To da haka kake muraja'a. Ka gama alwala, ka zo za ka yi me? Ka yi wannan shahadan, ka tuna da hadisin Abdullah bin Amr a cikin Sahih Muslim. Ka gama, ka tashi, in masallaci za ka shiga, ta ya za ka shiga, wani addu'a za ka yi? A Sahih Muslim akwai hadisin, akwai hadisin shiga, addu'an shiga masallaci a cikin Sunan na Abi Dawud akwai hadisin Abdullah bin Amr, a cikin Sunan akwai hadisin Fatima. Ka halatto da waɗannan hadisai. Ka shiga masallaci, zama za ka yi? A'a, ka halatto da hadisi. Wannan shine muraja'a. Ka ji ranar Juma'a, da an wayi gari kafin ranar Juma'a, ka karanci hadisin da suka shafi ranar Juma'a. Duk abin da ake ranar Juma'a da hadisi za ka yi shi. An yi rasuwa, ka karanci hadisin Kitabul Jana'iz. Ka san me za a yi wa gawa. Aka ce ga gawa nan, ka zo ka tsaya a kanta. Sai dai kawai hadisan manzon Allah za ka dinga kawowa, za a yi kaza da gawa, za a yi kaza da gawa. Kana da portion da kake karanta na Alkur'ani, izu bibbiyu, ka karanci hadisan da suke tafsirin waɗannan juzu'in da zaka karanta daga amma zuwa nasi, hadisan da suka zo akan wannan. Kana zuwa kan aya, zaka halarto da hadisin da ke magana akan aya. Da wannan ne za ku yi me? Za ku yi muraja'a. Kar ka ɗauka sai na samu guri ina ta muraja'ansa kaman Alƙur'ani. A Alƙur'ani kansa in kana ƙiyamun laili ya fi zama. Saboda haka lura da cewa lokacin sallah, kuma lokutan sallan nan su kansu akwai hadisai a kai. Hadisin waye? Banda hadisin Aisha, wanda aka koya wa annabin Allah lokutan sallah, hadisin waye? Eh, hadisin Jibril, amma waye sahabin hadisin? Abi Mas'ud Uqbat ibn Amr al-Ansari al-Badri, wanda shine hadisi na farko a Muwatta Imam Malik, da shi ya buɗe Muwattansa. Saboda haka wallahi wannan alkhairi, wato insha Allah ta'ala za mu ƙara ƙarfafa ku. Wallahi wanda ya shiga wannan fage, ni dai a kullum ba abin da nake gode wa Allah bayan sanya ni musulmi sai wannan hanyar da ya ɗora ni na sanin hadisan manzon Allah. Wallahi babu ni'iman da nake gani ya fita da Allah ya mun. Ina fatan ku ji cewa kuma Allah ya muku ni'ima. Allah ya sa mu dace. Saboda ƙarancin lokaci, la shakka ina muku fatan alkhairi, kuma ina cike da farin ciki da murna, wanda ina fata nan gaba wannan masallaci ya kasa Ɗaukan waɗanda za su yi musharaka a wannan daura. Kuma waɗannan bayin Allah, ɗalibai da suka tsaya suka shirya wannan daura, Allah ya ƙara musu albarka a rayuwarsu. Nan gaba kowa cikinsu ya jawo mutum 10. Cikinku kowa ya jawo mutum nawa? Mutum 10 ya zo ya nuna masa wannan alkhairi. Da haka musulunci ya yaɗu. Annabin Allah ba shi kaɗai ya yaɗa musulunci ba. Abubakar ta hanyarsa ya yaɗa musulunci, Umar, Uthman, dukkan sahabban manzon Allah sun yaɗa addini. To kai ma ka yaɗa wannan alkhairi. Wanda yau da ni kaɗai ne, wannan alkhairi kila bai kai nan ba. Amma su waɗanda suka mori alkhairin, su ma suka ga ya cancanta su isar wa mutanensu. Bayan su iyaye waɗanda suka tsaya suka mara wannan tafiyar, daga shi jagoranmu Sheikh Abdullahi Bala Lau, jagoran Ahlus Sunna, ya san da wannan program, ya halarci program ɗin nan, ya san shi, ya zo rufe wannan daura a Kano. La shakka na san zai yi farin ciki. Wanda ina kira ga duk wani mai tutiyar shi Ahlus Sunna ne, to tabbatar da Ahlus Sunna shine haddace hadisan manzon Allah. Waɗannan iyayenmu, Allah ya ƙara musu albarka a rayuwarsu. Shi tafiyan addini ba karatu ne kaɗai ba, wallahi dukiya da zuba dukiya yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo addini ci gaba. Shi yasa Allah ya daidaita addini, dukiya da rayuwar mutum. Inna Allah ashtara minal mu'minina wa amwalahum bi anna lahumul janna. Saboda ka samun mawadata wanda ya fahimci wannan alkhairi ya zuba kuɗinsa a nan, wallahi sai ya ga alkhairi, ko ba a nan ba, lahirarsa sai ta yi kyau. Kuma ina kira ga 'yan siyasa, wallahi wannan ita ce siyasan da zai yi. Wallahi siyasarsa ya kafa abin da zai samu alkhairin hasken rayuwarsa duniya da lahira. Abin alfaharinsa ne. Gina tituna kaɗai, baka gina mutane akan hadisi ba, wallahi ka gina su akan hadisi, wallahi sai sun sallama maka, sai ka ga zaman lafiya, sai ka ga yadda za su risina maka. Saboda hadisai suke ɗauke da rayuwar manzon Allah da siyasarsa da komai, yadda za a respecting ɗin shugaba da yadda ya kamata a yi wa shugaba nasiha da komai yana nan cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka dole ne wannan ɓangare na masu kuɗi su ba da goyon baya, 'yan siyasa, haka malamin addini su ba wa irin wannan tafiyar goyon baya, haka gama garin mutane su ga cewa irin wannan alkhairin ya ɗoru ya ci gaba. Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah kuma ya karɓa mana, Allah kuma ya ɗorar da wannan alkhairi. Allah ya saka wa dukkan wanda ya ba da gudunmawa a wajen tabbatar da wannan daura. Allah ya saka muku da alkhairi. Waɗannan matasa wanda Allah ya musu gamdakatar tun a wannan shekaru, to Allah ya daɗa albarka a cikin rayuwarsu. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi. Da wannan nake cewa سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.